Yaƙi ya shiga wani sabon mataki na tashin hankali a yankin Gabas Tsakiya, inda rikicin da ke tsakanin Amurka da kuma Iran ya shiga wani sabon matsayi mai ban tsoro, tare da yin tasiri sosai ga masarautar Saudiya da kuma sauran ƙasashen yankin. Wasu sabbin hotuna da suka bazu a yanar gizo suna nuna wani babban jirgin Amurka wanda ke ɗauke da na'urorin rada mai lamba H1005, wanda ake kira da E-3G Sentry, wato jirgin da ke ɗauke da babbar na'urar rada ta gano abokan gaba a sararin sama, ya samu mummunar barna. Wannan jirgi na ƙarƙashin runduna ta 552 wacce ke kula da sararin sama a duk inda sojojin Amurka suke. Rundunar da ke da headquarter a sansanin Tinker a jihar Oklahoma ta Amurka. Bisa ga hotunan da suka bazu a shafukan sada zumunta, sashin bayan jirgin wanda ke ɗauke da na'urar rada mai juyawa ita ce tafi samun barna. Wannan sashi na ɗauke da muhimman na'urori da suka hada da kwamfutar da ke kula da signal ɗin rada na tsarin da ake kira APP2, wanda ita ce babban makamin sa ido a sararin samaniya. Rahotanni sun nuna cewa barnar na da alaƙa da wani harin makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Iran suka kai a sansanin Prince Sultan da ke Saudiya. Sai dai ya kamata mu lura cewa har zuwa wannan lokaci ba wata hukuma mai zaman kanta da ta tabbatar da girman barnar ko kuma yanayin harin. A wani ɓangaren kuma, an shiga wani sabon mataki mai ban tsoro yayin da Iran ta shelanta cewa ta ƙaddamar da farmaki na biyu na hare-haren makamai masu linzami a ƙarƙashin zagaye na 84 na yaƙin da take gudanarwa tsakaninta da Amurka. Iran ta fito da bidiyoyin harin domin tabbatarwa da kuma nuna ƙarfin harin. Wanda a cikin wannan ikirarin na Iran akwai wata babbar manufa, sako ne kai tsaye ga Saudiya, wanda ita ce har yanzu take bakuncin sojojin Amurka wanda suke sansanin Prince Sultan Air Base da ke cikin Saudiya. Wanda wannan sansani wata babbar cibiyar dakarun Amurka ce wacce suke amfani da ita wajen gudanar da ayyukan soja a yankin. A cewar Rundunar Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran, wato IRGC, an kai harin ne ta haɗin gwiwar makamai masu linzami iri biyu, waɗanda suka hada da masu amfani da man fetur na ruwa da kuma masu amfani da solid fuel, kuma dukkansu sun samu nasarar kutsa kai cikin tsaron sansanin. IRGC ta yi ikirarin cewa harin ya sauka kan hedkwatar da Amurka ke amfani da ita wajen sarrafa ayyukan jiragen da ke cika jiragen yaƙi a sararin samaniya. Kuma harin ya haifar da mummunar barna ga manyan jiragen sama da muhimman ababen more rayuwa a sansanin. Hotuna daga tauraron ɗan Adam da Iran ta fitar sun nuna wuraren da aka lalata a cikin sansanin, ciki har da wani jirgin da ke cika jiragen yaƙi a sararin samaniya mai suna KC-135, wanda ya kasance wata kadara ce ta miliyoyin daloli da Amurka ke amfani da ita domin ci gaba da tafiyar da ayyukan soja a wannan yaƙi. Sannan bayanan da aka samu daga tauraron ɗan Adam, ciki har da hotunan da aka ɗauko ta tsarin Sentinel-2, sun tabbatar da cewa akwai wani abu da ya faru a wurin, wato an gano wata alamar zafi da ke nuna cewa wuta ko fashewar bom ta faru a ranar 27 ga watan Maris a wannan sansani na sojan sama. Kwatancen hotunan ya nuna cewa wurin da abin ya shafa ya dace da sansanin da ake ajiye manyan jiragen sama a baya, sai dai har yanzu babu wata shaida mai ƙarfi da ta nuna cewa an lalata jiragen. Masana na cewa har yanzu ba a ga alamar tarkacen jirage ba, ko ramukan da bom ya tona, ko kuma lalacewar gine-gine da aka saba gani a lokacin da makamai masu linzami suka kai hari. Tauraron ɗan Adam ɗin ya nuna cewa ɓarnar ta faru ne a wuri ɗaya inda aka yi harin, kuma wannan ya haifar da wasu tambayoyi game da girman tasirin da Iran ta yi ikirarin harin yayi. A cewar masana, tabbas wani abu ya faru a wurin, amma ba a tabbatar ba ko ya haifar da asara ga dakarun Amurka ko kuma bai haifar ba, wanda wannan ke ƙara tabbatar da cewa a wannan hari na zagaye na 84, Iran ta sake tabbatar da cewa tana da ikon kai hari zuwa ga duk wani abin more rayuwa na fannin soja a sansanonin Amurka. Kuma ta hanyar fitar da wannan hotuna yana ƙara tabbatar da cewa Tehran tana iya tsara labarin yaƙin kamar yadda take tsara fagen dagar da kanta.
A cikin wannan yaƙi na makamai da saƙonni, gaskiyar lamari na iya kasancewa a tsakanin abin da kowane ɓangare ke faɗa. A ɓangare guda kuma, wannan yana ƙara nuna tashin hankalin da sararin samaniyar Saudiyya ke ciki. Ganin jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami na Iran suna sauka a sansanonin Amurka ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga Saudiyya. Sai dai amma jami'an Saudiyya sun tabbatar da cewa tsarin kariyar sararin samaniya ta Saudiyya ta harbo aƙalla jirage guda biyu a Riyadh, yayin da a baya kuma aka lalata wasu guda uku, ɗaya a Riyadh, biyu kuma a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma Saudiyan ta yi iƙirarin cewa Iran ta harba makamai masu linzami guda shida zuwa yankin Riyadh. Daga cikinsu biyu an daƙile su a sararin samaniya, yayin da guda huɗu kuma suka faɗi a tekun Gulf da kuma wuraren da babu jama'a. Sai dai har zuwa yanzu babu wani rahoto da ya nuna an samu asarar rayuka a Saudiya. Amma abin da ke ɗaukar hankali shine saƙon da wannan ke isarwa. Yaƙin da ake ganinsa a nesa yanzu ya matsanto kusa-kusa ga Saudiya. Sannan a bayan fage ana zargin cewa akwai matsin lamba kan Saudiya da ta shiga rikicin kai tsaye. Rahotanni sun ambato cewa Yariman Saudiya Muhammad bin Salman ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara tsananta matakan yaƙi kan Iran, yana mai kallon hakan a matsayin wata dama ta sauya tsarin yaƙin. Sai dai har yanzu babu wani rahoto da ya nuna cewa ita Saudiyan ta shiga yaƙin kai tsaye. Masana sun bayyana wannan mataki na Saudiya a matsayin mai haɗarin gaske. A gefe guda ba ta cikin rikicin, amma rahotanni na nuna cewa tana goyon bayan rikicin, wanda a cewar masanan ƙaramin kuskure na kai hari kan wani muhimmin ɓangare na Saudiya zai iya jefa ƙasar cikin yaƙi baki ɗaya. Sai dai amma ana cikin wannan yanayi shugaban Amurka Donald Trump ya yi wasu kalamai da suka jawo hankali yayin da yake magana da manema labarai. Ya ce ba za a yi sharhi ba har sai na ga yarjejeniya, amma kamar yadda kuka sani suna tattaunawa da mu, kuma ina tsammanin suna kusa da cimma yarjejeniya. Duk yarjejeniyar da aka yi a baya ban gamsu da ita sosai ba ne ya sa har yanzu ba a dakatar ba. Ya ci gaba da cewa mun kashe dukkanin shugabanninsu, sannan suka sake haɗuwa suka zaɓi sabbin shugabanni, sannan muka sake kashe su, yanzu suna shirin zaɓar sabbin shugabanni. Amma ba za mu amince da duk wani abu wanda ba sauyin gwamnati ba. A yanzu ba na yarda da duk abin da za su faɗa, sai dai idan sun ba mu wata kyauta mai girman gaske wacce ta shafi man fetur da iskar gas. Wannan ne zai nuna mana cewa muna hulɗa da mutanen da suka dace. Trump ya ci gaba da cewa mu ne muka fi kowa ƙarfin soja a duniya. Sun rasa rundunar ruwa, sun rasa rundunar sama, sun rasa makamai masu linzami, sannan mun kashe yawancin shugabanninsu. Amma Saudiya ƙasa ce mai kyau sosai, haka ma UAE. Qatar ta sha hari amma tana nuna juriya da ƙarfi. Kuwait kuma sun yi kuskuren harbo jiragenmu guda uku, sai dai matukanmu sun tsira. Wanda a halin yanzu abin da ya fi bayyana shine akwai bambanci tsakanin ikirarin ɓangarori biyun, wanda hakan ke sanya shakku game da ikirarin duka ɓangarori biyun. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas Tsakiya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.